One Arewa TV.
Tashar ku, zaɓin ku.
Ba Momi suka ƙare a hannun kawu. To anan muka tsaya, yanzu da mu ɗaura. Da sauri ya miƙe ya zargi kuɗi ya waje cikin tsananin ruɗani. Ɓangaren Momi ya nufa, zuciyarsa na masa wani irin raɗaɗi. Banko ƙofa yayi da ƙarfin tsiya, wanda ita kuma tana zaune riƙe da ƙaramin hoto. Tana jin yadda aka banko ƙofar ta miƙe da sauri, hoton ya faɗi a ƙasa. Kallon hoton ya yi ya gani abbansa ne a jiki. Wata irin dariyan takaici ya saki, ya matso kusa da ita, ya tsuguna, ya ɗau hoton ya kalle ta cikin tsananin takaici ya ce, "Me kike da wannan?" Kallonsa ta yi cikin wani yanayi ganin yadda ya rikide gaba ɗaya, ta ce, "Ashraf." Kallon ta yi, idanunsa sun yi ja sosai, ya ce, "Me kike da hoton mahaifina bayan da ke aka haɗa baki aka yi komai?" Kallonsa ta sake yi ta ce, "Ashraf, wai me ke damun ka ne kwanan nan da baka iya ɓoye emotion ɗinka?" Dariya ya yi da tafi ya ce, "Emotion kamar yadda kike yi, ku halaka min uba sannan ki wani ɗauki hotonsa kina kallo?" Idanu ta rintse cikin wani yanayi. Wayarsa ya buɗe ya shiga nuna mata hotunan, ya ce, "Hotunan nan ke da Ismail ya ba shaidan shirin da Daɗi da kawu suka yi na halaka mahaifina. Tambaya ta a nan shine, ta yaya aka yi hotunan nan suka isa gun kawu?" Kallonsa ta yi, sai dai ta kasa magana, sai hawaye kawai take yi. Asharaf ya ce, "Good, dama na san baki da amsa. Sai dai Momi, dukkanku sai kun amshi laifinku a gaban hukuma, an muku hukunci." Yana kai nan ya juya zai fita. Har ya je bakin ƙofa ya ji ta ce, "Kana tunanin duk asar raina ne nake komai?" Tsayawa ya cak ba tare da ya juyo ba. Tana kallon bayansa, ga hawaye na zuba sosai a idanta, ta ce, "Me kake tunani? Ba na san mahaifinka? Asharaf, na auri mahaifinka ne saboda soyayya, ba don komai ba." Juyawa yayi ya ce, "A'a, kin aure shi ne saboda kuɗinsa." Cikin zafi ta ce, "Lokacin da na aure Abbas kana tunanin yana da kuɗi? Mahaifina shine ya neman masa aiki har ya zama abin da ya zama." Asharaf ya kalle ta bai ce komai ba. Momi ta zauna da bas akan kujera ta share hawayenta, jikinsa a sanye ya zauna yana kallonta. Momi ta ƙara share ƙwallarta sannan ta ce, "Muktar, baka san wane ne shi ba har yanzu. Mutum ne wanda in ya ce yana son kaza to fa sai ya same shi, ko da ko ta wani hali ne. Bayan aurena da mahaifinka har Allah ya azurta ni da gina wannan gidan, bai san Muktar na so na ba. Ni kaina sai bayan mun zauna tare sannan na da na sani sosai da na amince da wannan haɗin gidan. Muktar haka zai zo ɓangare na ya daɗe, duk yanda na so ya tafi ba zai tafi ba. A nan zai ci abinci, ni kuma sai dai in shige ɗaki. Da na ma Abbas magana sai ya ce kar in damu, ba komai. Tsoro na ya fara yawa ne daga sanda Muktar ya shigo min ɗaki ina bacci ya zauna kusa da ni. Ido na a rufe, na ɗauka Abbas ne, ina ji yana ta shafa min kai ina murmushi. Sai dai daga sanda na buɗe ido na ganshi, na miƙe da sauri na sa hijabi na fara mai masifa. Abin da ya tsorata ni shi ma cikin masifa ya matso ya tura ni jikin bango, gaba ɗaya idanunsa sun canza kamar ba shi bai ce, "Ruma, kin san tun yaushe nake dakon ƙaunarki? Ba na ji duk duniya akwai wanda ya isa ya raba ni da ke. Wallahi kin ji na rantse miki sai na mallake ki ko ta wani hali ne." Ya sake ni ya waje a fusace. Tun daga wannan rana na fara rufe ɓangare na, sai kuma a wannan lokacin Abbas ya san komai. Sai dai bai taɓa kawowa Muktar zai yi tunanin mun wani abu ba. Momi ta ja wani dogon numfashi ta ci gaba. A sanda suka haɗa plan ɗin halaka mahaifinka, matar Daɗi ta ji komai. Sanda aka kawo mun hoto ina ƙoƙarin kiran Abbas, matar ya Hisham ta kira ni nan ta sanar da ni komai. Cikin rikicewa na kira Abbas na sanar da shi, sai dai a lokacin yana mota. Bayan ya yi hatsari ne ya sanar da ni in yi a hankali da Muktar, lalle zai iya yi mini illa da kuma kai. Asharaf jin Momi ta yi shiru ya sa ya ce, "Na ji na kuma fahimta, sai dai tambaya ta a nan shine, ta yaya hotunan nan suka je gun kawu?" Ta ce, "Ɗauka ya yi da ina asibiti." Asharaf ya ce, "Menene dalilin da ya sa kafin Abba ya rasu ya bar zama da ke kullum sai dai ya zauna da ni?" Kallon Asharaf ta yi cikin wani yanayi ta ce, "Asharaf, wallahi sharri aka mun. Muktar ne ya ɗauko ni daga gidan ya Hisham, sai ya ce yana da abin da zai kai Tahir Guest Palace, shine muka shiga. Ni a mota ma na tsaya, ya shiga ya fito, amma ban sanya aka yi ba. Wani ya ɗau hoto ya tura ma Abbas. Tun daga lokacin na ga ya daina shiga harkata.
Sam ni kuma ban kawo komai a raina ba. Sai bayan ya yi hatsari ya sanar da ni dalili. Kallon rashin aminta Asharaf ya mata, sannan ya miƙe tsaye ya ce, "Kin san yana son ki, akan me zaki yarda har ya ɗauko ki? Sannan akan me zaki aure shi bayan kin san shine ajalin mijinki?" Ko momi ta sa sosai ta ce, "Asharaf, ba za ka taɓa fahimta ba. Na auri Muktar ne don na kare ka, na auri Muktar ne don na kare yayana, na auri Muktar ne don na kare dukiyar da mahaifinka ya tara da guminsa." Ba tare da ya zauna ba ya mata kallon mamaki. Momi kuka take sosai ta ce, "Muktar shi ya ba Hisham shawarar hallaka Abbas, sai dai ya Hisham shine ya sanar da direba ɗin Abbas, wanda ashe cikin shirin shi ne ya ɗau rekodin ɗin maganar ya Hisham a sanda yake haɗa umarni. Bayan an yi sadakar bakwai ya kawo min ya bani, na ji ya ce ba zai kuma yadda da kashe min ɗan uwa da Hisham ya yi ba. Sai dai a lokacin bani da evidence da zan nuna har da shi, shi kuma yana da wanda in ya kai hoto kama ya Hisham ba wani abu ba ne." Asharaf ya kalli Momi bai ce komai ba, ta ci gaba. Asharaf idanunsa ne suka cicciko da ƙwalla ya ce, "What about me?" Cikin wani yanayi yake maganar. Ya ce, "Nifa wanda baki taba ba wa kulawa ba, baki taba sanin matsalata ba, nifa tambayar ki nake." Hawayenta ya tsananta sosai da sosai, sai dai ta kasa magana. Asharaf ya daki inda zuciyarsa take ya ce, "Yadda baki taba kula da halin da nake ciki ba, bana ji kin san matsalar mahaifina, tunda har shi ma zai ɗauke miki kafa amma baki tambaye shi dalili ba. Wace irin rayuwa kuka jefa mahaifina a ciki? Ke da kike matarsa baki san matsalarsa ba kamar yadda baki san na ɗanki ba. Shi da yake ɗan uwansa yana neman illata shi kamar yadda yake neman illata ni." Ya juya cikin wani yanayi ya fara tafiya yana haɗa kafa, saura kirs ya faɗi, ya ji an riƙe shi. A hankali ya ɗago ya kalle ta, kuka take sosai. Ta taso ne da niyyar zuwa gaida Momi, ta ji maganar Asharaf cikin ɓacin rai daga bakin ƙofa. Kallon ta ya tsaya yi, zuciyar shi na tafasa. Dagewa yana neman mai da kwallarsa. Nafi kuka take sosai, idanunta na kansa. Limshe idonsa yayi ya buɗe suka kalle ta ya ce, "Nafisa, ya ake so in yi da rayuwata? Me yasa ba wanda yake fahimtar ƙuna da raɗaɗin da zuciyata ke yi?" Kuka take yi, cikin kuka ta ce, "Yaya, Allahn da ya halicce mu ya fi kowa sanin halin da kake ciki, kuma shi zai kawo mana mafita." Murmushi ya yi sannan ya zara hannunta daga jikinsa ya miƙe ya yi waje. Mota ya faɗa ya waje da gudu. Tafiya kawai yake, babban burinsa bai wuce ya ga Nafi a kusa da shi ba. Tana lallashinsa, sai dai ya zai yi? Ya fahimta Momi ba da ita aka yi komai ba, sai dai ba zai taɓa fahimtar son kai irin nata ba na kin kula mijinta da kuma ɗanta. Momi kam yana fita ta tsuguna tana kuka, cikin kuka ta ce, "Asharaf, na sani sarai laifina ne, sai dai tsoro nake in nuna maka soyayya, kishin Muktar ya motsa ya nemi hallaka min kai." Na fita kalle ta ta ce, "Momi, na fahimce ki, sai dai duk da ba hurumi na ba ne, zan ce abu ɗaya: rashin nuna soyayya ga yaya bai hana kawu tsanarsa ba da kuma son halaka shi da yake yi. Wannan dalilin shi zai sa yaya ya kasa fahimtar dalilin ki na kin nuna mai kulawa." Tana kainan ta waje tana share hawaye. Ɗakinta ta nufa ta zauna ta buɗe shafin kukan. Ya za ta yi da Asharaf? Ita tsoronta ma kar wani ciwo ya kama shi. Ji ta gefen cikinta ya riƙe. Ta san matsalar sarai rashin cin abinci ne, sai dai ta ina za ta iya tauna abinci bayan yanzu ta san yaya ko ruwa ba ta ji zai iya haɗiya a halin da ya tsinci kansa. Ya daɗe a waje kafin zuciyarsa ta daidaita ya dawo gida. Har ya kusa isa gida ya kira Anisa, ta ɗaga cikin tsananin farin ciki ya ce, "Nisa, kina ina?" Ta ce, "Ina nan gidan su Zi." Ya ce, "Bari na zo na ɗauke ki." Wani daɗi ne ya kama ta suna kashe waya ta saki wani ihu na farin ciki. Gaskiya yanzu ta aminta da san da Asharaf yake mata. Nan Zi ta yi ta tsokanarta wai ta dinga ja mai aji. Ita kam ita kaɗai ta san abin da ta gani ta yadda ta ji a san da ya juya mata baya. Asharaf ya yi shiru bayan sun gama waya, har yanzu yana mamakin kawu. Ya sani sarai mutum ne mai tsananin ambition, sai dai bai taɓa tunanin haka ɓoyayyun halayensa suke ba, da har zai yi treating ɗin mahaifiyarsa yadda yake so akan laifin da yayanta da shi suka aikata akan ta aure shi. Shiru yayi yana tunanin kafin ya yi kwafa, sannan ya kira Ɗan Liti, bugu biyu ya ɗaga. Asharaf ya ce, "Ɗan Liti, ka nutsu sosai ka ji mai zance maka." Nan ya shiga mai bayani. Ɗan Liti ya fahimce shi sosai, sun kai kusan minti 20 suna waya kafin daga bisani Asharaf ya ce, "Ka fahimce ni?" Ɗan Liti ya ce, "Yassa, yanzu za ka ma lauya ɗin maganar ko in je?"
Asharaf ya ce, "Kar ka damu, kai dai ka samo mutanen da za mu yarda da su, wanda kuma ba za a yi suspecting ɗinsu ba." Nan suka ƙarasa bayanansu, sannan suka yi sallama. Gidan su ya wuce ya ɗauko Anisa, tana ta zuba mai sakalci a hanya. Shi dai sai ƙoƙari yake kawai yana biye mata. Nafi na zaune a barandar ɓangaren su tana jiran ta ga shigowar Asharaf, don sam hankalinta ya kasa kwanciya ganin yanayin da ya fita. Shigowar motarsa ce ya sa ta saki ajiyar zuciya tare da miƙewa tana kallo ya yi fakin, sannan ta ga ya fito. Murmushi ta saki ganin fuskarsa ɗauke da fara'a. Sai dai me Anisa ta ga ta fito ta ɗaya ɓangaren. Ta matso kusa da shi ta sakala hannayenta a jikin nashi. Kallon juna ta ga sun yi, suka yi wa juna murmushi. Jite wani abu ya tokare ta a makoshinta, da sauri ta ciki tana ƙoƙarin kakaro numfashi. Da ƙyar ta samu numfashinta ya daidaita kafin ta saki wani irin kuka ta ce, "Ni ina nan hankalina ya kasa kwanciya saboda kai, amma kai kana gun matarka kuna soyayya. Ya kake so in yi da rayuwa ta, yaya?" Wajen ƙarfe 12 na dare ta ji ta kasa bacci, wani irin ciwon cikinta yake mata. Da ƙyar ta iya ɗaukan waya ta kira Little. Little ta ɗauko da sauri ta ce, "Fina, tun ɗazu nake neman ki, yau ba zan dawo gida ba, ina hostel. Gobe ƙarfe 7 za mu yi text, ga malamin ba shi da sauƙi." Da ƙyar na fita iya cewa to. Ta yar da wayan tana ji Little na kiranta, sai dai azaba ta hana ta ɗauka. Little da sauri ta kashe ta kira yaya, wanda shi kuma a lokacin hankalinsa kwance yake, ya lallaɓa matarsa ta yi bacci, wai ita a dole yayanta ya dawo yana santa. Da ƙyar ya samu ya shawo kanta ta yi baccin. Yana jin ringin ɗin wayarsa ya zara jikinsa ya sauka daga kan gado ya yi falo ya ɗaga cikin mamakin ganin lambar Little a wannan lokacin. Cikin ruɗewa Little ta ce, "Yaya, ina ji na fi bata da lafiya, dama tun jiya na kula bata cin abinci sai ruwan zafi, to yanzu kuma ta kira ni na ji muryar ta ba daɗi." Cikin ruɗewa ya ce, "Ke ɗin kina ina?" Ta ce, "Ina makaranta." Tsaki ya ja sannan ya yi waje da sauri, ya manta ko kaya bai canza ba. Yana zuwa ya buɗe ƙofar ya ji ta kuwa a buɗe, da alama ta bar ma Little ƙofar ne in ta dawo. Da sauri ya shiga ciki ya buɗe ƙofar ɗakin, a durƙushe ya ganta a ƙasa tana murƙususu. Da sauri ya ƙara sagunta a kiɗime ya ɗago ta cikin tsananin firgici. Nafukan azaba kawai take ji, hannunsa ta riƙe kam tana ce, "Yaya, ciki na." Ƙara ruɗewa ya ce, "Nafisa, me ya samu cikin naki? Baki ci abinci ba ne?" Kasa bashi amsa ta a ruɗe. Ya dawo falon su ya haɗa mata ti mai kauri, ya dawo gunta ya fara bata sha, kawai take yi don ba za ta iya yi mai musu ba. Haka ya yi ta bata har ta shanye, sannan ya ɗauke ta ya mai da ita kan gado ya kwantar da ita, ya ja mata bargo. Kanta ya shiga shafa a hankali bacci ya ɗauke ta, ido ya ƙura mata cikin wani yanayi da dana sanin da yake yi. Idanunsa ne suka kaɗa suka yi ja, a hankali ya ce, "I'm sorry Nafisa, it is all my fault." Ganin kaman baccin ya fara nisa ya sa ya miƙe a hankali zai tafi, hannunsa ta riko, wanda hakan ya sa ya tsaya ba tare da ya juyo ba. Nafi ta buɗe ido a hankali ta ce, "Yaya, ina roƙon Allah ya kawo mun cuta a kullum, in dai har hakan ne kaɗai zai sa in ganka a kusa da ni." Saurin matsowa ya yi gunta ya sa hannu ya toshe mata baki ya ce, "Nafisa, me kike faɗa haka, cuta?" Lamshe ido ta yi ta buɗe sannan ta zare hannunsa daga bakinta ta ce, "In har haka ne zai sa in dinga ganin ka, zan iya horar da kaina da abin da ya fi yunwa ma." Kallon mamaki ya mata ya ce, "Kada ki kuskura ki sake, don kuwa ba zan yafe ma kaina ba in har wani abin ya same ki." Kallonsa ta yi tare da riƙe kanta a hankali ta ce, "Yaya, ban iya son abu ba fa, in har na nisa a san abu jina nake ba zan iya rayuwa ba ba tare da abin nan ba. Tunda nake a rayuwata ban taɓa son abu ba kamar kai. Juya min bayan da kai ji nake kamar duk duniya ta juya min baya." Ƙura mata ido yayi, shi dai ji yake a ransa shi fa ya fi santa akan yadda take ji a kansa, shi kaɗai ya sanya zuciyarsa take ji in ya ganta. Ya daɗe a gunta sai wajen ƙarfe 3 sannan ya fito daga ɗaki ya yi ɓangarensa. A kwance ya tadda Anisa, da alama ma ko farkawa ba ta yi ba. Kallon ta yana jin tsantsan tsanar mahaifinta na ƙara ratsa shi. Falo ya fito ya kwanta ya ɗanyi bacci kaɗan kafin asuba. Nafi kam tun da ta tashi ta ji ciwon ciki ya tafi, sai wani tsantsar farin ciki take ji, idanunta a rufe. Ta fara shafa ɓangarenta na gefe jin ba alamun wani, ta turo baki ganin baya nan. A ranta ta ce maybe masallaci ya je. Sallah ta yi sannan ta ɗan gida, wani bacci ne ya ƙara yin gaba da ita. Asim ya je shiga ofis ya ji wasu mutane daga gefensa suna magana. "Kai, amma na tausaya ma Zakari, yanzu duk girman kwamfani ɗin nan nasa haka zai saida shi araha." Ɗayan ya ce, "Ni kaina Tausayinsa nake ji. To yaya zai yi duk da kadararsa da ta karye? Matsawa kusa da su Asim ya ce, wani zakarin? Wanda ya fara magana ya ce, yallaɓai Zakari dai, mai kamfani ɗin sabulai da mayuka na jiki, lotion da sabulu. Asim ya ce, garin yaya? Mutumin ya ce, wallahi karayar arziki ce ta same shi, komai nashi ya ƙare sai kamfani ɗin, gashi ɗansa ba lafiya. Asim cikin zaƙuwa ya ce, kuma nawa zai saida? Mutumin ya ɗanyi shiru kafin ya ce, miliyan 190. Sai dai na ji ana cewa shi yasa kowa yake tausaya min, ganin gurin babba ne mai kyau, ga kayan aiki ga komai, akalla gunnan zai kai miliyan 250, amma mutumin nan ya karyar da shi. Asim ya yi shiru kafin daga bisani ya shiga ofis ɗinsa. Shiru yayi yana tunani kafin ya ce, in na sai kamfani ɗin nan lallai ba ƙaramar garaɓasa zan samu ba. Yanda zan nuna wa Abba ni ma na fara abin kaina, ba wai da shi na dogara ba. Ya ɗan yi murmushin mugunta ya ce, gaba ko Asharaf ya ƙwace kwamfani ɗinsa, ni dai ina da mafaka. Wayarsa ya zaro ya duba akaunt ɗinsa, miliyan 30 ne a ciki. Kansa ya dafa cikin takaici ya ce, ina zan samu kuɗi bayan ko rabi ban da shi? Sauri ya yi kira Anisa ya ce, ƙanwata, wannan takardun har yanzu suna nan a inda suke? Ta miƙe tare da dubawa ta ce, iyi. Ajiyar zuciya ya ce, guda nawa ma? Ta fito da su ta ce, da alama ma ya ƙara wasu agu, da guda biyan ne, yanzu kuma sun kai guda takwas. Ya ce, gani nan zan zo yanzu in amsa. Ta ce, amma yaya? Ya ce, karki damu, ba zai gane ba, in ma ya gane sai mu san ƙaryar da za mu yi, ko kuma yau da yamma ki yi kuka ki kira shi ki ce barayi sun shigo. Ta ce to. Can kuma ya ce, a'a, ba haka za a yi ba, yau da daddare zan sa a shigo gidan, sai ki bar ƙofa a buɗe mu yi kamar yan fashi ne suka zo. Ta ce, yauwa, hakan aida ya fi. To jama'a, duka duka yau ma a nan za mu dakata.
A so juna soyayya.
Alamin on the mix.
Na san kina sona, don Allah kar ki ja ba.